Dr. Sani Rijiyar Lemo, kun ji magana tai. Duk wanda zai liƙiya ga Dr. Sani, gashi nan. Kuma mun haɗi, duk wanda ka su zagin su Malam Sani, su Malam Mansur, ba mu tare da shi. Kuma a san wannan, duk wanda ka zuwa waje ya buɗe baki yana zagin ko yana sukar Dr. Sani da Muhammad abin nan malamin mu Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna Jama'a, su ba mu tare da su. Wannan a sani, ba mu tare da su. Ba mu tare da malamanmu waɗanda ka karantar da mu, wani ya zo yana suka su ga banza ko bai dalili, shi bai iya bada abin da sun ka bayar. Ba mu kuma tare da shi. Wannan a san wannan. Amma kuma lokaci ɗai ba mu kuma tare da mai zagin shugabanni don ya kawo ɓanna. Mu wallahi iyaka haka cikin gare mu. Duk wanda ka ɗauka wani abu, to yanzu ya ji ya house mouse aka ce ko? To eh, ƙwarai ba mu tare da mai zagin shugabanni don ya ɓata su ga talakansu, ba mu tare da mai ɓacin malamai ya hito hili don ya ɓata su ga almajirai da sauransu, don shi a ce shi ne. In ka ɓaci ka hito ka ɓaci malamai waje, ka ce ba su da kyawu, wani abu da kaka magana kuma mutane ka ba abubuwa, ai za su bayyana in ba su da kyawu. Amma ka hito mutanen kan ka ɓata su, kai ba ka iya tsaya matsayin su, ba ka da abin da za ka ba, ba ka da ilimin, ba ka da hanyar, ba ka da abubuwan kayan aikin da za ka karɓi. To in ka so ki sai a tashi wani shi a haukan abubuwa a bi su da tsari da yanayi. Shi yana cikin fiƙo da'awa, ka san ina kake, wace ƙasa kake, da waɗannan mutane kake, da irin mustawa ilimin su. Haka ya kamata da'awa ta zama. Annabi sallallahu abubuwa da yawa bai faɗe su ba, har Mu'azu na Jabal, Annabi sallallahu ya faɗa mai, ya ce kada ya faɗi, ya ce kada ya faɗi, bai faɗi ba face lokacin da zai mutuwa ta asuman, don kada ya yi mi kai laifi.